Menene gaskiya akan bayanan da ake yaɗawa a yanzu haka a cikin ƙasar Nijar, inda ake cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya ba gwamnati dala 20 a wata? Wannan bayanai dai a yanzu haka su ne suke yawo a kafafen yaɗa labarai, wanda tuni ma sun tayar da ƙura a cikin jamhuriyar ta Nijar. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani fa, idan za ku saurari magana shi, bai faɗi wannan magana ba na cewa kowane ɗan Nijar ya ba ƙasa dala 20. Shugaban ƙasa a cikin jawabin shi da ya da Zabarmanci ya yi misali ne, ya ce da a ce kowane ɗan ƙasa zai ba da dala 20, za a samu miliyar 20 da wani abu na kuɗin sefa. Misali ne, amma tuni yanzu wasu sun fara yaɗa labaran cewa shugaban ƙasar ya ce wai kowane ɗan ƙasa ya ba da dala 20 na kuɗin sefa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da DW Hausa ta rawaito dangane da wannan abubuwa wanda suke faruwa a yanzu haka a ƙasar Nijar. Tuni dai wasu makiya wannan gwamnati sun fara sa baki dangane da wannan abin. Kuma za ku ji cewa a ɓangare guda a ƙasar Burkina Faso sun yi nasarar kama wasu mutane guda takwas na wata babbar ma'aikata wadda take gudanar da ayyukanta a cikin ƙasar na Burkina Faso. Ana zargin dai waɗannan mutane guda takwas da aka kama da aikata ayyukan leƙen asiri, wanda suna aikata waɗannan ayyuka ne suna bincike irin yadda sojojin ƙasar Burkina Faso suke fita da irin motocin da suke fita. Wannan ƙungiya tana tura ma 'yan ta'adda waɗannan rahotannin domin a kai hari ga 'yan ta'addan, ga sojojin ƙasar Burkina Faso, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton shi ma wanda muka haɗa muku duk a cikin wannan rahoto wanda za ku saurara. Amma mu fara da na jamhuriyar Nijar dangane da abin da yake yanzu haka yake cima mutane tuwo a ƙwarya a jamhuriyar Nijar. Wasu na cewa ai shugaban ƙasa ya ce a ba da duk dala 20 20 duk wata. Shi kuma shugaban ƙasa ya yi misali ne a wannan magana wadda ya yi a wata ziyara da ya kai a jihar Tillaberi. A sha saurare lafiya.
Jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya miƙa kokon barar neman taimakon kuɗi dala 20 20 duk wata ga kowane ɗan ƙasa domin taimaka ƙasar wajen samar da ƙarin kuɗin shiga na gudanar da wasu ayyukan ci gaban ƙasa, musamman sayawa sojojin ƙasar kayan aiki. Daga Yamai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoton.
A wani jawabi ne da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar a gaban al'ummar jihar Tillaberi a ziyarar da ya kai a ƙarshen mako a yankin mai fama da matsalar tsaro, ya yi wa 'yan Nijar ɗin tayin neman taimakon kuɗi domin baiwa Nijar ɗin damar iya tunkarar da kanta jerin ƙalubalen da take fuskanta a daidai lokacin da take kokowar samar da cikakken 'yancin kanta.
Nijar labiza kulu. A masambu dala waranka.
Ya ce kowane ɗan Nijar ya ɗauki dala 20 na sefa ya kai wa Hajiya Raki ta saka a cikin asusun ceton ƙasa. Wannan zai samar da kuɗi miliyan 2,700 a kowane wata.
No igadu handu kulu.
Kuma Malam Alkasan Abdurrahman mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar ya ce ba ƙaramin tasiri ba waɗannan kuɗaɗe idan suka samu za su iya wajen samar da wadatattun kayan aiki ga sojojin ƙasar.
Saboda wannan ko da mutane suna iya ganin karamcin abun, a ce kamar dala 20 na sefa kusan naira 300 misali, amma kuɗi ne masu yawa. Kenan soji makaman da suke aiki da su al'umma suka sai shi directly. Ai kaga tasirin abun ba ɗan kaɗan ba ne.
Shi ma dai Malam Abdulaziz Taya, wani ɗan fafutuka a Nijar, cewa yayi wannan shawara da shugaban ƙasa ya bijiro da ita ta yi daidai da alƙilar da Nijar ɗin ta dosa ta neman cikakken 'yancin kanta da rage dogaro da ƙasashen duniya.
Mu kira na kowane ɗan ƙasa ɗan Nijar ya kawo gudunmuwar ba laifi ba ne ba. Tunda cutan ƙasa ne ake, ana neman inci, inci kuma na dindindin, ba na mu tsaya kullum muna miƙa hannu ga sauran makwabta ana ba mu.
Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ɗin ke kallon kiran na shugaban ƙasa a matsayin hanya ta nuna kishin ƙasa, wasu na kallon lamarin a matsayin wata hanya ta sake kuntatawa talakawan ƙasa waɗanda dama ke cikin mawuyacin hali. Malam Galiyu Alasan, wani ɗan fafutuka a Nijar da ke zama a ƙetare, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wanga maula da shi shugaba ne ya shiga. Ana roƙon 20-20 ga talaka. Abin sai a diba shi. Yau talakan Nijar ba a mushi ba sai a tambaye shi ya ba da. Ana neman taso jini ga fara. Talakan da yake ya sha wahala yau shekara 2.5 an rufe frontier, ba abun yi, ba gona, ɗan ta'adda sun sha ma mutane kai, amma dai kullum ga talaka za a dawowa ana tasa. Wa'anga abubuwa hujjoji ne da yake nuna wa'anga mutane na CNSP ba su zo don talaka ba, ba su zo don incin kasa ba, sun zo kawai don aljifansu. Kuma General Tchiani yau taimako shi yake yi dabor da ministrorin da CNSP su fito su nuna.
Ke sun yafe rabin albashinsu zuwa ga taimako na ƙasa.
Za ka dai ko baya ga muhawara da wannan kira na tarbacen kuɗi ya haifar a tsakanin 'yan ƙasa, masu adawa da shirin na amfani da shafukan sada zumunta wajen yi wa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar shagobe.
Da aka cafke sun haɗa da ɗan Faransa guda da ɗan Senegal mai tsatso da Faransa da ɗan Jamhuriyar Czech da ɗan Mali da kuma 'yan Burkina Faso guda huɗu kan zarginsu da leƙen asiri da kuma cin amanar ƙasa. Ministan tsaron Burkina Faso Muhammadu Sama ne ya sanar da cafke mutanen a yayin wani taron manema labarai da ya a birnin Wagadugu, fadar gwamnatin ƙasar, inda ya ce duk da matakin dakatarwa da aka yi wa ƙungiyar ta Inso Organization ko kuma Organisation Inso a ranar 31 ga watan Yuli da ya gabata, amma wasu ma'aikatanta sun bijirewa matakin, inda suka ci gaba da gudanar da ayyuka tare da tattara bayanan soji.
Les investigations ont révélé que INSO, avec l'aide de certains de nos compatriotes, parvenait à recenser soigneusement les itinéraires, les mouvements.
Ministan tsaron Burkina Faso kenan Mamadu Sama ke cewa bincike ya nuna cewa ƙungiyar Inso da taimakon wasu 'yan ƙasarmu sun yi nasarar tattara bayanai kan jadawalin zirga-zirgar sojojinmu da duk waɗansu tsare-tsaren da suka jibanci yadda suke gudanar da aiki. Ƙungiyar mai zaman kanta na kuma ƙididdige adadin motocin da ke rakiyar ayarin sojoji, sannan kuma tana bayar da alƙalima a duk lokacin da aka kai hari. A cikin wannan haramtaccen aiki da take yi, ƙungiyar na bibiyar duk wani motsi na 'yan ta'adda a wasu yankunan ƙasarmu tare da naɗar hotuna da bayanai game da waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ke shafa a duk lokacin da suka yi aika-aika.
Puis dénombrait et photographiait également les victimes après le passage des terroristes dans ces localités.
Ministan ya kuma ce a yanzu haka an danka waɗannan mutane takwas ga kotu domin gaskiya ta yi halinta kan wannan zargi da ake yi musu. DW ta yi ƙoƙarin jin ta bakin guda daga cikin shugabannin ƙungiyar ta Inso ba tare da haƙa ta cimma ruwa ba, amma ya yi alƙawarin yin martani kan wannan batu nan gaba. Sai dai a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na intanet, ƙungiyar ta Inso ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge na leƙen asiri tare da ɗaukar alwashin yin duk abin da ya dace domin ganin ma'aikatanta da aka kama sun shaƙi iskar 'yanci. Ƙungiyar ta kuma jaddada cewa ayyukanta sun karkata ne kawai kan tattara sahihan bayanai na abin da ke faruwa domin tallafawa ma'aikatan jin ƙai. Sanarwar ta kuma ce ƙungiyar na waɗannan ayyuka na tattara bayanai ne ba don komai ba face bisa manufar kare ma'aikatan jin ƙai, sannan kuma tana bayyana wa jama'a ɗaukacin bayanan da take tattarawa ba tare da wani shinge ba. Bugo da ƙari, ƙungiyar ta Inso ta kuma ce hukumomin Burkina Faso suna sane da ayyukan da take yi tun daga 2019 bisa tayin da ƙungiyoyin sa kai da ke ƙasar suka yi mata. Daga ƙarshe ƙungiyar ta ce siffanta ayyukanta da leƙen asiri ba gaskiya ba ne, kuma hakan zai ƙara haɗari ga ma'aikatan jin ƙai. Kame ma'aikatan ƙungiyar ta Inso guda takwas zai sake buɗe wani sabon babi na takun saƙa da salon matsin lamba da gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ke yi wa 'yan ƙasashen ƙetare da ke aiki a yankunanta. Dama dai a tsakanin watannin Yuni da Yuli da suka gabata, mahukuntan na Burkina Faso sun soke izinin aiki ga ƙungiyoyi masu zaman kansu guda 21, tare kuma da dakatar da wasu ƙungiyoyin 10 na tsawon watanni 3. Baya ma dai ga haka, a cikin watan Ogusta da ya gabata, fadar mulki ta Wagadugu ta kori babbar wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar bayan fitar wani rahoto da ya ambato sojojin ƙasar a aikata laifukan cin zarafin mata da ƙananan yara.
Rahoton Muhammad Tijjani Hassan. An